Common greetings, ma'ana gaisuwa wanda yake tsakanin mutane wanda they are very common. A yau wannan karatu za mu kalla kalmomi guda hudu: hello, goodbye, da please da kuma thank you. Hello shine barka, goodbye sai anjima, please shine kalma da ake amfani da shi a gurin magiya, ko ka ce dan Allah mun abu kaza ko dan Allah taimake ni. Please kalma ce wanda ake amfani da shi a gurin magiya. Thank you ma'ana na gode. Idan kana so ka sanya wa'innan kalmomi a cikin jumla, sai ka ce "Hello, how are you?" Ma'ana hello, barka, yaya kake? How are you shine yaya kake. To ya za ka yi amfani da wannan goodbye? Goodbye ma'ana sai anjima. To goodbye, see you tomorrow, ma'ana sai anjima, sai mun haɗu a gobe. Sai anjima, sai mun haɗu a gobe shine goodbye, see you tomorrow, ma'ana sai anjima, sai mun haɗu gobe. Please shine ma'ana kaman dan Allah, dan Allah. Kamar yadda na faɗa mana farko, wannan kalma ce wanda ake amfani da shi da gurin magiya. Please kamar dan Allah. Please, please give me the book. Please give me the book. Za ka ce mutum ya haƙuri ɗan ban littafin, ko kuma dan Allah ɗan ban littafin. Duka wannan kalmomi ne wanda ake amfani da shi a gurin magiya. Dan Allah, ko kuma ya haƙuri wane, ya haƙuri dan Allah ɗan bani kaza, yauwa, ko kuma ya haƙuri bani kaza, magiya. To shi ake cewa please, please. To idan za ka sashi a cikin jumla, please give me the book, dan Allah bani littafin. Thank you shine nagode. Thank you ma'ana nagode. In da ka sashi a cikin jumla, thank you for your help, nagode da taimako, nagode da taimako. Wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya. Ka like mana wannan bidiyon, ka taya mu sharing, kuma ka following wannan page. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba.